Mata na ƙwarai.
Mata arzikin gida, arzikin duniya, su ne ido yake gani, baki yayi dariya. In sun kai kwalliya duniya, maganar inda ta fito sako ce fariya. Martaba ce da na gani, maganar gaskiya.
Daga sashen addinin Musulunci na Express Radio mita 90.3 zangon FM muke gabatar muku da shirin Mata na Ƙwarai.
Maganar gaskiya, mata alfahar daɗin duniya, su ne ginshiki na zaman duniya, su ne abin adokar da kumin dariya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina fata muna nan lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. Ina fata ƴan uwana mata da sauran jama'a masu sauraron mu kuna biye da mu a cikin shirin. A yau da izinin Allah muna tare da malamin nan namu, Malam Hafiz Muhammad Shuwaki daga ƙaramar hukumar Kunci, inda a yau malam zai ba mu labarin wata baiwar Allah wacce take abar koyi, abar kwatance, abar misali. Kowace mace ta ƙwarai za ta so ta ce ina ma ita ce. Wannan mata kuwa ba wata bace illa Balkisu, wanda ake malakabi da mai gadon zinari. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah shiga fita malam, wace ce Bilkisu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah wa shukru lillah wa thana'i ala Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wala. Yan uwa masu sauraron mu a wannan rana mai albarka ta Lahadi, ine muku sallama karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malama, kamar yadda kika yi magana, wace ce Balkisu?
Na'am.
Wato wadda ake ce mata da Hausa Mai gadon zinari.
mai gadon zinari. Na'am.
Wato abin da ake nufi da Balkisu, ko in ce ita Balkisu, mace ce da aka haife ta a garin Saba a Yaman, wanda ta kasance Ta yanzu.
Na'am. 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 Ƙasar Yaman ta yanzu? Na'am.
Wato ta kasance gidan sarauta take.
Na'am.
Ita 'yar sarki ce.
Na'am.
Wanda a ƙa'idar garin Saba mace ba ta mulki na garin.
To. Na'am.
To kuma sai Allah ya sa saboda tun tana ƙarama Allah ya zuba mata hankali.
Na'am.
Tana da hankali. Sai mahaifinta Allah masa wafati.
Na'am.
Aka kai wato ruwa rana wajen wa zai hau. Maganganu dai da dama, amma a gurguje har Allah ya bata wato wannan sarauta ta wannan gari na Na Saba.
Na'am. Saba. Na'am.
Wanda ta taso da mutanenta a wannan gari na Yaman, sannan ba su da abin bauta illa rana da wata.
Na'am.
Wanda kin gane duk mutumin da aka ce yana bautawa rana, to ai ba Allah ba, za a samu cakuɗeɗenuwa cikin lamuransa.
Ba Sosai kuwa.
Yau a ce an yanka wato jarirai dan a ba rana, gobe kaza. To haka dai ta taso tana mulkinta a wannan gari na Saba.
Na'am.
Mu kalle ta a sarauniya.
Na'am.
Wanda tana da faffaɗar daula.
Na'am.
Tana ƙarƙashin ta akwai rundunoni masu ƙarfi. To wannan a gurguje ita ce sayyida wato Balkisu.
Na'am.
Akwai labarin da Allah ya ba mu a Alƙur'ani nata.
Na'am.
Wanda in za mu ba da labarin ita ɗin, to dole abin ba zai daɗi ba.
Sai an taɓo Annabi Suleiman.
Sai an taɓo Annabi Suleiman.
Na'am.
Domin shi ne magwajin rayuwarta gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wato a gurguje sai da Bilkisu mun ji dai sarauniya ce a garin Saba.
Na'am.
Mun ji kuma ga Annabi Suleiman.
Na'am.
An ce dole sai an taɓo Annabi Suleiman.
Sosai kuwa.
To wane ne Annabi Suleiman?
Na'am. Dan Dauda an ji balan Bahaushe.
To ɗan Dauda.
Na'am.
Annabi Suleiman kissarsa, duk kissar wadda za mu ɗauka za mu yi ƙoƙari mu ga mun jona ta da wato Saratu ko Hajaru.
Na'am.
Dan duk ƴaƴan duka ƴaƴan annabawan nan gaba ɗaya ta jikin waɗannan suka fita.
Ikon Allah.
Eh, wato shi Sulaimanu sunan babansa Annabi Dawuda.
Na'am.
Annabi Dawuda sunan babansa Isharu. Isharu kuma sunan babansa Uwaidu.
Uwaidu sunan babansa Abiru, Abiru sunan babansa wato Salmunu, Salmunu sunan babansa Nahushu, Nahushu sunan mahaifinsa Umaina Dibu, wato Umaina Dibu sunan babansa Irmu, Irmu sunan babansa Hasrunu, Hasrunu sunan babansa Faridu, Faridu sunan babansa Yahuza, shi kuma Yahuza shine yayan Annabi Yusufa.
Allahu Akbar.
Yahuza kuma sunan babansa Yaqubu, Yaqubu sunan babansa Ishaq, wa min wara Ishaq Yaquba.
Uba. Ƙwarai kuwa.
Annabi Ishaq.
Ishaqa.
Ishaqa mahaifiyarsa sunanta Saratu.
Baba. Ƙwarai da gaske.
Saratu matar Annabi Ibrahim.
Ibrahim.
To wannan su ne alaƙar shi Annabi Sulaiman ɗin ɗan tsatsan wato Annabi Ibrahim ne ta ɓangaren Saratu wannan wadda ta ɗauki baiwarta ta ce na baka Annabi Ibrahim ka aura ka samu ɗatin da ni na kasance ba na haihuwa.
Na'am. Annabi Ibrahim. Wata
Wanda Allah da ya kalli wannan garar da ta yi ya sa wannan gama 'ya'yanta kaɗan daga cikinsu.
Ya mata tukuici. Sosai kuwa.
Eh, to wannan shi ne Annabi Sulaiman.
Na'am.
Tunda kawai alaƙar Annabi Sulaimanu da Bilkisu za mu faɗa, to ba za mu ɗauki dogon bayani akan Annabi Sulaimanu ba.
Na'am.
Wata rana Annabi Sulaiman yana zaune a fadarsa, wadda fadar Annabi Sulaiman ta kasance kamar wato ya za mu ba da misalinta, kamar wata rumfa ce.
Na'am.
Kamar mutanen karkara akwai wani abu da ake ce masa kamar rumbu ko ɗan boto. A babu abin rufin, kamar wato ɗaki ne da katakwaye a sama, ba a sa kwano ba.
Na'am.
To haka fadarsa take.
Na'am.
Saman wajen katakwayen nan tsuntsaye suke hawa, sai su buɗe fuka-fukansu su kara rana.
Na'am. Na'am.
Kowace halitta nan take. Cikin kuma fadar wato mutane ne a gewaye, bayan su ga aljanu, ga tsuntsaye, ga komai na wannan fadar.
Na'am.
Shi kuma Annabi Sulaiman yana kan karagarsa a zaune.
Na'am.
Wata rana ana zaune kawai sai ya duba, sai ya duba, sai ya duba. Shikenan sai yake cewa da wazirinsa Asif, yake ce masa ina son a tattara mun gaba ɗaya rundunonin nan baki ɗayansu ga kowa waye ya zo wajen aiki. To ana cikin wannan lamari sai Asif yake cewa ya nabi Allah, laqad ja'a jami'u khadamati hadhihi albilad ila huna tibqan li awamirik. Ya annabin Allah, wato gaba ɗaya masu yin hidima a wannan masarauta taka duk sun zo nan wajen kamar yadda ka umarta.
Na'am.
Annabi Sulaiman da yake annabi ne sai ya nutsu yana kallon kowa, hankaki, macizai, tururuwaye, ga su nan komai, sai ya lura baba huda-huda.
Na'am.
Kawai shikenan sai yake cewa ahadun rusuli laysa huna, ainal hudhud, akwai ɗaya manzanni baya nan, ina huda-huda ya tafi? Saboda fasaha da ƙwarewa a mulki har ya gane ɗaya baya nan.
Sosai.
Sai Asif yake ce masa lam yati ba, ai ya nabiyallahi, huda-huda fa baya nan, ba a san ina yake. Shikenan Annabi Sulaiman sai ya fusata, yake nuna cewa ya za a yi a ce wai ya fita ba da izini na ba ne Sulaiman.
Har ya tafi wani wuri ba a sani ba. Ba da izini.
Ashe ba mulki ma kenan. Kawai ya tafi kan gabansa. Sai yake cewa jami'ukum ka uyuni wa uyunul maliki laha makanatun aliya, gaba ɗayan ku kamar yan aike na ne ko wakilai na ko kuma yan leƙen asiri na ne, kuma kowane ɗaya daga cikin ku yana da muhimmanci mai yawa a tare da ni, ya za a yi ɗaya ya riƙa tafiya ban sani ba. Sai yake cewa wato atamanna an yakuna hunaka sababun li adami maji'i wa illa fa sayatimmu mu'aqabatahu iqaban shadidan. Lallai ina fatan wannan tafiyar da yayi wajen dawowarsa ya zo min da hujja mai girma, idan ba haka ba to zan ko azabtar da shi azabtarwa mai girma.
Na'am.
Shine Alqur'ani ma yake ba mu labari yake cewa wato fama kasa gaira ba'id, sai alhuda-huda sai ya tafi, wato ya zan ce sai ya dan ban wajen zuwa ɗan tsawon lokaci sai bai dawo ba.
Ba.
To ana cikin wannan lamari kawai sai ga alhudu-hudu ya dawo.
Ya dawo. Na'am.
To zuwansa wannan Nuhu alhudu-hudu shi zai zo mana da labarin sai da Bilkisu mai gadon zinari.
Na'am.
To makalla ga hudu-hudu nan ya zo gaban Annabi Sulaiman, ya zauna yana ta wa karkada fuka-fiki.
Da ƙwarai da gaske.
Annabi Sulaiman ya shiru sai yake tambayarsa daga ina kake? Sai yake cewa laqad alimtu ashiya'an la ta'lamuha. Lallai zuwa na na farko na san wasu abubuwa wanda kai baka san su ba. Ni ɗin nan wato ahattu bi ma lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, kamar yadda Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Yace na san wasu abubuwa da kai baka sani ba. Na zo maka daga Saba'i, garin Yaman, da wani labari wanda na gani da idona. A To sai Annabi Sulaiman kuma sai ya koma ya ce to bari mu je wani irin labari ya zo da shi.
No.
To fa sai yake cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Sai yake cewa lallai ya annabin Allah, ni na ga wata mace a wancan garin sunanta Balkisu. Tamlikuhum ay tahkumu, tana mulkin waɗancan mutanen. Walha arshun, tana da wani gado mai girma.
Na'am.
A Annabi Sulaiman sai ya shiru, sai yake cewa ina jin ka. Sai wato annabi alhuda yake cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Amma ya nabi Allah, abin labarin da na zo ma da shi shine na zo na samo ita da duk mutanenta suna bautawa rana ba Allah ba. Shine inda wannan a zaurancen da Alkur'ani ya zaurance kenan. Huda huda yake cewa laqad wajadtu imra'atan tahkumu hadhihi al-ard, na ga mace tana ita ce alƙali a waccan ƙasa. Falaqad an'ama Allahu ala hadhihi imra'atu bi kulli ni'amin. Allah ya ba wa wannan mace dukkanin wani nau'in ni'ima da ake tunani, to wannan Balkisun Allah ya bata.
No.
Wa kanat tamliku qasran azim, ta kasance kuma tana wato mulki a wannan katafariyar fadar tata. Kamar da yake faɗa laqad wajadtu imra'atu ta'budu shams hiya wa man yuwaliha wa qanna sau ibadatullahi wahid al-ahad. Abinda suke bautawa da rana da wata ne. To Annabi Sulaiman yana jin haka sai maganar kuma laifin huda huda sai ta kauce. Sai yake cewa shirkun wa zulmun, a'a, ga shirka ga zalunci, duk su haɗu a wancan gari kuma a wannan masarautar. Sai yake cewa hana waqatul amal, lokacin aiki ne ya zo yanzu. Ai yana faɗin haka wato sai wazirinsa sai yake cewa ma za turidu an nafal ya Annabi Sulaiman, to yanzu da ka faɗi wannan magana me kake so a yi? Eh, me ya kamata a yi? To a nan da ya ji haka wato sai Annabi Sulaiman yake cewa sananzur, za mu duba muga kai huda huda abinda ka zo mana da shi gaskiya ka zo da shi ko kuwa ƙarya kake yi. Ka faɗi wannan ne dan kai escaping ɗin kanka. Ai yana faɗa haka ya ce to ya shiru ya ce ai ya nabi lahi a shirye nake da ko yanzu ma a zo a ji. Sai kawai yake cewa idhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. A rubuta wasiƙa ta sarakuna a tura mata, wanda wasiƙan nan a magani mu kwankwasa hankalinta ita waccan ɗin, duk da tana bautawa rana, to mu tura mata da wasiƙa mu ga me za ta dawo da ansa a wannan wato wasiƙar da aka menene
da aka tura mata da shi. Na'am.
Annabi Sulaiman ya ce kai kuma wa anta ya ayyuhal hudhud yajibu an tuwasila hadhihi risala ila tilka al-ard, wajibi ne ka ɗauki wannan wasiƙa ka je ka kai ta waccan ƙasar ta Yaman, garin Saba, wa tu'tiha lil malikati hatta nara hal hiya malikatun aqilatun amla. Da ka je ka sakan mata ka ban mata ita, za mu gwada ta mu gani tana da hankali ko ba ta da hankali. Nan take aka kirawo magatakarda, sai ya ɗauki alƙalami da biro sai ya rubuta abinda Annabi Sulaiman yake so a rubuta, sai ya rubuta, sai aka rubuta, aka nannaɗe, sai aka bawa Alhuda-huda.
alhuda-huda. Na'am.
Alhuda-huda sai ya ɗauki wato wannan wasiƙa ya rungume ta, sai ya tafi fur, bai tsaya ko ina ba sai a ina, sai a Saba, garin sai da Bilkis. Sai da Bilkisu yanzu mu koma Saba, mun ba alhuda-huda.
Eh, mun ba alhuda-huda. Na'am. To jama'a masu sauraron mu, ina fata kuna biye da mu a cikin shirin namu na mata na ƙwarai, kamar yadda malam yake cewa bari mu bi alhuda-huda garin Saba'a, to bari mu bi shi kuma ku biyo mu mu je garin Saba'a mu ga me zai faru tsakanin alhuda-huda da kuma Sayyida Bilkisu.
Na'am. To yanzu ga mu a garin huda-huda,
garin Saba'a.
Garin Saba'a.
Na'am, tare da alhuda-huda.
Tare da alhuda-huda.
Ya kai sako na Annabi Suleiman.
Yana jewa sai ya saki wato wasiƙan nan akan wato des ɗin da sai da Bilkisu take zaune.
Na'am.
Tana gani To kin san fada ba ta rabo da 'yan zagi wanda suke kusa da wajen kowane lokaci.
Ko ma menene?
Kuma a al'adar sarakuna na da ba kowane abu ne yake sawa su yi magana ba. Na kusa da su Eh, shi yasa har ma a Hausa ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Su za su yi. Sarki sai mugun bafade. Gaskiya ne.
To aiko ana sako wannan wasiƙa.
Na'am.
Sai bafadan ta sai yake cewa labudda wa annaha risalatan hadara lil malika azima. Aiko wannan ba makawa wasiƙa ce aka aiko ta ga wannan sarauniya mai girma. Hankali ya tashi saboda sun ga al'ada wato mutum ne yake kawo sako.
Mutum ne yake kawa. To wannan kuma ba a gama wanda ya kama.
Kawai sun ga ba su ga waye kawo ba, sai da sun ga takarda ta faɗo ya rab a gabanta. Kin ga ai mataki na farko ta tabbatar da wannan wasiƙar akwai alamar tambaya akan ta, sai an yi taka tsantsan da wanda ya rubuto ta.
Ko shi wasiƙa Sosai kuwa. Tsantsan. Ƙwarai kuwa.
Saboda in sarakuna ya mutane ne suke kawo.
Sosai.
To kawai tana budawa sai ta karanta, sai ta ga an sa bismillahir rahmanir rahim. Ah, sai ta yi mamaki, sai ta ga an sa min Sulaiman malik bani Isra'il ila Balkisa malikatu Saba.
To.
Ita kaɗai take karantawa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga wato sarki Sulaimana sarkin bani Isra'ila izuwa sarauniyar garin Saba Yaman Balkis mai girma.
Mai jin ƙai. Isra'ila. Na'am. Na'am. Na'am.
Da ta karanta ita kaɗai abubuwan da Annabi Sulaiman ya faɗa, da ta ga me yasa, sai ta gaya wa bafadanta, sai take cewa istad'u mustasharina halan, gaba ɗaya a je a kira mun wato masu shawara, kwamitin nan na shawara, kwamitin zartarwa a zo.
Kwamitin zartarwa, ƙwarai kuwa.
A zo akwai babban sa. To nan take wato manya duk na garin Saba suka haɗu, suka zauna a teburin shawara.
Na'am.
Malama, teburin shawara, abin da suke ta fara ce musu, sai take cewa da su ya ke bara ahali Saba. لقد جمعتكم اليوم بسبب هذه الرسالة المهمة التي وصلتني من ملك يدعى سليمان. يا ku Yawa taron mutanen Saba masu girma, na tara ku a wannan waje ba don komai ba saboda wata wasiƙa mai matuƙar muhimmanci wadda ta sadu da ni daga wani wanda ake kira Sarki Sulaimanu.
Mutanen Saba.
Wa kataba fiha, ga abin da Annabi Sulaimanu ya rubuta a cike turo mana.
Ta karanta musu.
Eh, take karanta musu.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
A'tarifu bi afdaliyatin wastaslimu lil haqq wandammu lana jami'an. Haka wato ya rubuta. Qur'ani kuma da yazo bayanin sai yake ce mana Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Magana aka yi mata magana ta manya.
Na'am.
Ke wannan sarauniya, karki min taurin kai. Kawai da ke ku zo min gaba ɗaya kuna masu miƙa wuya. Iya abin da aka layi biyu an gama, ba na buƙatar bata lokaci, ku zo gaba ɗaya. Tana jin wannan wato a matsayinta na sarauniya. Ta ji an ce mata ma ta zo gaba ɗaya, ba a buƙatar ta jayayya, ta zo kawai. Ta zo ta miƙa wuya. Wato sai mamaki ya kama ta. To fa, to sai wani ne yake cewa amrun la yusadda, kaifa yumkina hada, wannan abun ma ba zai yiwu ba. Yaushe za a ce sarauniya Bilkisu ke ce zaki je? Ai ba inda zaki je, ta ya ma za a yi haka ya faru? Yana faɗin haka sai ta ce a ku saurara. Atalaka ala nafsi annahu ya'budu al-wahid al-ahad. Wannan mai wasiƙar ya furta da kansa, ya yi itirafi cewa yana bautawa Allah ƙwaya ɗaya. Mu kuma ba mu san wani Allah ƙwaya ɗaya babban da rana. Kun ga ya kamata mu ƙara bincike. Na farko ba mu san kowaye ba. Na biyu abun bautar mu daban-daban. Ya kamata mu san shi, sannan mu san abun bautarsa, wanda yake cewa mu miƙa wuya ga abun bautarsa. Abin da muka fahimta kawai yana so ne mu koma bautawa Allahnsa, mu ban namu. To ai wani daga ciki tunda shawara ake, kawai sai yake cewa Annabi Sulaiman aka rubuta a jiki ya turo da wasiƙar. Sai aka ce shi, sai ya ce huwa maliku bani Isra'il, lallai shi sarkin banu Isra'ila ne gaba ɗaya. Ta sai ya gyaɗa kai, tunda shawara ake, me ya kamata a yi?
Sosai kuwa.
Wani sai yake cewa laqad sami'tu ahadithan kasiratan haula quwwatihi wa azamatihi, lallai na samu labarurruka masu tarin yawa ta ɓangaren abokanai na matafiya 'yan kasuwa, suna ba mu labarin girman Annabi Sulaimanu da mulkinsa da kuma ƙarfinsa.
Mulkinsa.
To ya kamata da aikata ka tsantsan. Tofa, wato ana cikin wannan shawarar, ita sai da Bilkis tana jin shawarar wa mutanen fadarta akan wannan wasiƙa Da aka kawo mata.
Da aka kawo. Na'am, na'am.
Sai take cewa to ni dai duk na ji maganganun da kuke faɗa. Abin da nake so da ku, wa ma da yajibu an yakuna jawabuna, yanzu wani irin jawabi Ya kamata a ce mu mayan masa? Wace ansa za mu gaya wa wannan mai rubutun Sarki Sulaimanu? Kawai wani carab sai yake cewa mata amuru bihil malika, abin duk da kika umarce mu shi za a yi. Ta sun ƙara dawo mata da wato Tambayarta, wanda kin ga a nan kafin mu zo maganar darussa, ya kamata a ce mutum ya zamto me
tambayarta. Wannan shirin namu na mata na ƙwarai a tarihin Sayyida Bilkisu,
Na.
Ba mata kaɗai za su tsinci darasi ba.
Haka ne.
Hatta maza sai sun tsinci darasi a cikin wannan tarihin wannan baiwar Allah.
Na.
Allah shiga fita malam a gurguje.
Na.
Yaya aka don mu samu matsaya kafin mu ɗora mako mai zuwa.
To To a abin da ke faruwa,
Ta amsa shawarar da aka da mata da shi cewa sai abin da ta ce?
Da suka ce mata mata amuru bihil malika, abin duk da wannan sarauniyar kika faɗa wallahi shi zami.
Na'am.
Har ma a Qur'ani Allah yana ba mu labarin cewa da ta ce ma ya ayyuhal malau aftuni fi amri, ya ku taron 'yan majalisu ku ban fatawa ya ya kamata mi, sai suka ce mata a sai take cewa ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhaduni, ba na son in aikata wani abu har sai kun ba da shawara, sai ya zama kuna nan. Kawai sai suka ce mata a wato nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri. Sai suke cewa da ita mu ɗinnan na farko mutane ne masu ƙarfi, muna da yaƙi, in yaƙi kike buƙata mu yi, za mu ci gaba da yaƙi har zuwa ƙarshen rayuwarmu akan faranta ranki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wal amru ilayki, yanzu ma lamarin yana hannunki, fanzuri ma za ta amuri, duba duk abin da kike so a yi haka za a yi.
To alhamdulillahi, mun gode da wannan amsa da wa'annan mashawarta na majalisar Nana Bilkisu suka bata, wanda maza ne masu ƙarfi kuma jarumai, a matsayinta na mace suka bata. Ashe wanda suke cewa ai ba a ɗaukan shawarar mace, malam anan sun yi kuskure. Jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu mako mai zuwa insha Allahu rabbi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Anan za mu ja labulan wannan shirin sai idan Allah buwa ya gagara misali mai kowa mai komai ya kai mako mai zuwa za ku je mu da ci gaban wannan shiri na Sayyida Bilkisu mai gadon zinare. A madadin abokanan aikina da suka tallafa min ganin shirin ya kai gare ku, musamman shi malam da ya zo ya ilmantar da mu da ayoyin Alkur'ani akan tarihin wannan baiwar Allah Sayyida Bilkisu, kamar yadda malam yake cewa tarihin Bilkisu ba zai faru ba ko ba zai abin nan ba sai an taɓo Annabi Suleiman dan Annabi Dawud alaihi salam. Kuma mun ji annabi ita kanta shi kanshi Annabi Suleiman mun ji asalin shi daga zuri'ar Annabi Ibrahim ya fito, sannan kuma daga wannan baiwar Allah wato a Saratu, ainihin matar Annabi Ibrahim. Kai madalla da mata na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ya ninka ya kuma ninkawa ya saka musu da mafificin alkhairi. Duk wanda ya auri mace ta ƙwarai, haƙiƙa ya yi sa'a duniya da lahira. A madadin jagorar shirin Ahmad Tijani Lawan, Khadija Adam Muhammad da na shirya na jagoranci gabatarwa nake cewa a tara mako mai zuwa Allah ya sa damu da alkhairi.
Maganar gaskiya, mata alfahar daɗin duniya, su ne ginshiki na zaman